بالله من الشيطان الرجيم.
An shirya? Are you set? Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafi min azkaril kitabi was sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara karatu daidai, ya kuma mana baiwa da dacewa da yin aiki wanda yake daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinsu, ayyukansu na ƙwarai Allah ta'ala ya amsa, wuraren da suka kuskure Allah ta'ala ya yafe musu. Ƙasarmu Najeriya muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya da albarka. Kuncin rayuwa da ake ciki muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana, ya sawwaƙa mana. Duk wanda ke fama da abun da zai ci muna roƙon Allah ya sawwaƙe masa hanya ta halal. Wanda ke fama da neman matsuguni Allah ta'ala ya sawwaƙe masa matsuguni na halal. Wanda yake fama da wahalan kuɗin makarantar yara ko na jinya ko na wata hidima da ke da muhimmanci ko ta wajabta a kansa, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum Allah ta'ala ya sawwaƙe gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ya fi ƙarfin wani a cikinmu a wannan ƙasa yau, Allah ya sa gobe mutum ya fi ƙarfinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ɓangarori da yawa na ƙasarmu da ake fama da jarrabawa, Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya. ‘Ya'yanmu ‘yan mata da aka sace a federal universities na Gusau da Dutsin Ma, kusan yau wasu a cikinsu kwanansu 81 a hannu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su.
Allah Ta'ala ya kuɓutar da su, ya kare musu mutuncinsu da addininsu da lafiyarsu. Dukkan wani mutum da aka yi garkuwa da shi a ko'ina yake a Najeriya, muna roƙon Allah Ta'ala ya kuɓutar da shi idan garkuwa na zalunci ne. Waɗanda suke zalunci suke garkuwa da mutane, muna roƙon Allah Ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah Ta'ala ya taƙaita fitina ɗin da bala'i da musiba ta ƙare a kansu. Baya ga haka, na san da dama akwai waɗanda an musu rashe-rashe, wasu na samu labari, wasu ban samu ba, wanda aka masa rashi na mahaifiya ko na mahaifi ko na ɗan uwa ko wa ko ƙani ko iyali ko mai gida, muna roƙon Allah Ta'ala ya kai rahama gare su. Allah Ta'ala ya ba wa iyalansu haƙuri na rashi gaba ɗaya. Sannan 'yan uwanmu da suka samu jarrabawa a jihar Kaduna, musamman na Tudun Biri a Igabi Local Government, muna roƙon Allah Ta'ala daidai ɗinsu Allah ya karɓa. Wuraren da suka kuskure Allah ya yafe musu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi rahama da yafiya zuwa gare su. Waɗanda kuma aka yi garkuwa da su, su ma jiya da na samu labari a wannan wuri, Allah Ta'ala su ma ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗannan ababe marasa daɗi da suke faruwa, muna roƙon Allah Ta'ala ya kiyaye aukuwansu nan gaba. Dukkan wani abin da bai da daɗi, Allah Ta'ala ya kiyaye aukuwansa nan gaba. Waɗanda suke irin waɗannan ababe, idan da ganganci ne, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba da ganganci ba ne, Allah Ta'ala ya takaita fitina da musiba su kare a kansu, ya kuma kare salihan bayi daga wannan cutarwa ɗin. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 21. Har mun kai 21 ko? Ni da nake son a tsaya da a darasi na 15, za mu iya gamawa yau littafin aran ma? Babbar magana, ba zai gamu ba. Kun san ba zai gamu ba ko? Ba zai gamu ba gaskiya ta Allah. Na'am? Sai kun yadda a ƙara gudu? Kuma mutum da lafiyarsa ya ce zai gudu, kun hana shi. Shi gudu kan ba motsa jini ba ne? Eh? Ko banda na karatu? Banda na karatu, darasi na 21. Don a karan farko da na karantar da Hisnul Muslim, duk da na takaita bayanan, ina zaton kamar darasi 10 aka yi aka kammala, shekara 15 da suka wuce. Darasi 10 muka yi dukkaninsu, amma dai na san ba a tsawaita bayani irin wannan ba. Wannan saboda muhimmancinsa ina buɗe matsaloli da suka shafi tauhidi da aƙida da tawakkali zuwa ga Allah da abin da ya shafi yaƙini da kuma dacewan addu'o'in ga rayuwarmu a yanzu. Saboda su ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisai ingantattu suna dacewa da kowane zamani. Babu wani zamani a duniya da zai zo wai Ƙur'ani ya zama bai dace da zamanin ba. Babu zamanin. Sannan babu wani zamani a duniya, duk ci gaban zamanin, duk nagartan zamanin, duk lalacewan zamanin, babu zamanin da hadisai da Ƙur'ani ba sa dacewa da shi. Babu shi. Kuma wannan ita ce abin da ya zama wajibi dukkan mutum na ƙwarai ya yi imani da shi. Kuma duk abin da ya dame mu, babu abin da babu maganinsa a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, babu shi. Kowane irin abu ne akwai maganinsa a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am. Za mu tashi a babi na nawa kenan, Ustaz? Na 44 ne ko? 46 ne ko? 44 ne ina ga ko? 44 ne? Babi na 44 a Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna. Shine ma yaqulu wa yaf'alu man aznaba dhanban. Abunda zai aikata wanda ya faɗi, ko kuma abunda zai faɗa ya aikata dukkan mutumin da ya faɗa cikin zunubai. Yau idan zan tuna, muna nawa ne ga wata? 26 ne ko nawa? 26 ne ko? Zai zama 26 ga watan Jumada Ula, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Don haka ma ya ƙulu, abin da zai faɗa, wa yaf'al, kuma ya aikata, abu biyu. Abin da za mu faɗa mu aikata idan shaiɗan ya yaudare mu muka aikata zunubi. Ga dukkan musulmin da ya samu kansa a cikin zunubi, Bayan ya gane zunubi ne, to zai faɗi wata magana kuma zai aikata wani aiki. Idan ya yi wannan, akwai kyakkyawan zaton Allah Ta'ala zai yafe mar zunubin da ya aikata. Allah Ta'ala ya yafe mana zunubanmu gaba ɗaya. Ustaz, sai ka karanta wannan, mu ma mu biya, duk da dai ba addu'a ba ne, amma ka karanta shi ɗin don muhimmancinsa.
ما من عبد يذنب ذنبا فيحسن الطهور ثم يقوم فيصلي ركعتين ثم يستغفر الله إلا غفر الله له. ما من عبد
ما من عبد
يذنب ذنبا
يذنب ذنبا
فيحسن الطهور
فيحسن الطهور
ثم يقوم فيصلي
ثم يقوم فيصلي ركعتين
ركعتين ثم يستغفر الله
ثم يستغفر الله
إلا غفر الله له.
إلا غفر الله له. Wannan hadisi iya da matuƙar muhimmanci, kuma na ɗauki wannan sunna daga cikin sunnonin da aka ƙaurace musu, ba a aiki da su a yanzu. Wata sallah ce mai matuƙar muhimmanci da ya dace kowane musulmi ya riƙa yinta. Sunanta salatu tauba, wato sallan tuba zuwa ga Allah. Wannan shine sunan da magabata suka sa mata, wato sallar neman yafiyan Allah, neman gafara ta Allah, sai a ce mata sallan tuba. Kuma na daga cikin muhimman as-sunan al-mahajura, wato sunnonin da aka ƙaurace musu. Fiyayyen halitta ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai aikata zunubi, fa yuhsinu tuhur, kuma ya kyautata wankansa ko tsarkinsa ko alwalarsa, thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli, yayi sallah, raka'ataini, raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, kuma ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allah la, face Allah ya gafarta masa. La ilaha illallah. Jama'a, mu ji ƙarfin wannan addu'a da muhimmancin wannan sallah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sallar tuba, wacce mafiya yawan musulmai a yau ba sa aikata ta. Hadithin ya zo a cikin sunan ne na Imam Ibn Hibbana rahmatullahi alai, hadithi na 2427, riwaya ne kuma na Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar radiyallahu an, cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, babu wani bawa, ma min abudin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai samu zunubin wani zunubi ko ya aikata aikin zunubi, sannan fa yuhsinu tahur, sai ya tashi ya kyautata at-tuhur, wato in wanka ne bai da shi yayi wankan tsarki, in yana da wanka yayi alwala, in kuma bai iya bukatan tsarki yayi tsarki yayi alwala, shine fa yuhsinu tuhur, yayi alwala yadda sunna ta karantar. Thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli raka'atayn, sai ya sallaci nafila raka'a guda biyu. Idan yayi wannan, thumma yastaghfirullah, sai ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allahu la, face Allah ya gafarta masa. Abubakar Siddiq radiyallahu an, bayan ya karantar da wannan hadisi, sai ya karanta wasu ayoyi a Ƙur'ani da Allah yake cewa, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wani sura kenan? Ali Imran, aya ta nawa? 135 da 136. Jazakallahu khairan, haka ne. Sai ya karanta wannan ayoyi. Matakan da ake ɗauka idan mutum yayi in yana son yin salatu tauba, kamar yadda ya zo a cikin Sahih na Ibnu Hibbana, hadithi na 2427, shine mutum zai tashi, in wanka ne bai da shi yayi wanka na ibada, sai ya fito yayi sallah. Idan iya da wanka sai yayi alwala, yayi alwala mai kyau. Da aka ce fa yuhsinu tuhur, sai yayi alwala yadda fiyayyen halitta ya karantar da alwala, kuma ya fara ta da basmala, bismillah, ya kuma kammala ta da addu'ar rufewa. Thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli raka'atayn, sai sallaci nafila raka'a biyu a cikin salatu tauba din, nafila raka'a biyu.
Malamai suka ce in ya karanta Fatiha shine sharadi. In ya ƙara sura yayi, in ya takaita akan Fatiha yayi daidai, ba sai ya ƙara ba. Shaikul Islam rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 23, shafi na 215, yana cewa wannan sallan ana yin ta a kowane lokaci, hatta a lokutan da aka hala sallan nafila ya halatta mutum ya yi salatu tauba a lokacin. Matuƙar ya tuna ya yi zunubi, sai ya tashi ya nafila raka'a biyu ya sallace ta. Ana yin ta a kowane lokaci. Mafhum? Tayyib. Idan ya yi nafila raka'a biyun nan, thumma yastaghfirullah, sai ya nemi gafara Allah. Abin da ya tabbata a sunna shine yana iya karanta ainihin kafaratul majlis. Kafaratul majlis shine subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko nan darasin muka yi kullun da ita muke kammalawa mu tashi. Sai ce subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata ga Allah tare da me? Da kuma yabo da godiya gare shi. Ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba zuwa gare ka. Wannan kafaratul majlis riwaya ne na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, ya zo a hadisi na 4859 cewa idan mutum ya karanta wannan addu'a, insha Allahu ta'ala zunubinsa Allah zai yafe masa. Mafhum? Tayyib. So kaga kenan sharrin shaidan ne yasa muka manta da wannan muhimmiyar sallah a yanzu. Saboda me? Saboda shaidan zai yi pushing ɗinmu mu saba wa Allah, amma ba zai tuna mana mu nemi gafara Allah ba. Shi yasa a ƙa'ida daman duk wani aiki bayan nan malamai suka ce kuma in mutum ya samu iko sai ya biyo bayan wannan da yin wani aiki na alkhairi. Saboda yin aiki na alkhairi yana taimakawa wajen tunkuɗe neman gafara na Allah, yana tunkuɗe zunubai kuma yana sa Allah ya gafarta mana. Wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kaga wa inni la ghaffarun, lalle ni mai tsananin gafara ne inji Allah ga wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, ya kama hanya ta shirya. Kaga sai Allah ya ce zai yafe masa. So yin aiki na ƙwarai iya da muhimmanci. Wannan zai zama Suratu Taha ayata na 82. Haka ne, Allah ya maka albarka. Zai zama Suratu Taha aya ta 82, haka ne. So kaga Allah zai yafe maka. Kuma daga cikin ayyuka na ƙwarai da ake yi, in mutum yayi zunubi yayi salatu tauba, inda hali to yayi sadaka gwargwadon abin da Allah ya sauke maka, ko sadakan kuɗi, ko sadakan ruwa, ko sadakan abinci, ko sadakan tufafi. Idan ka yi wannan yana ƙara tabbatar da cikakkiyar tuba zuwa ga Allah, na Allah ya yafe maka inda ka kuskure masa. Shi yasa Allah ya ce in tubudu sadaqa fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Zai zama Suratul Baqara aya ta 271 kenan zai zama. Kaga sai Allah ya ce in kuka bayyana sadakokinku madalla da ita, amma inda za ku ɓoye ku ba wa fakirai, to wannan shi yafi alkhairi. Allah zai kankare muku kurakuranku, wa yukaffira ankum min sayyi'atikum, kuma ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. So iya da matuƙar muhimmanci mu ba wa salatu tauba muhimmanci. Sunna ce da take mahajura, wato wata aka ƙaurace mata ba a yin ta sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Ya dace ko idanmu ne ya ga sabon Allah, ko hannunmu ya taɓa sabon Allah, ko kafar mu ta je wajen sabon Allah, abin da bai dace ka yi ba. Duk abin da kake yi kake ga ba ka so wani ya san kana yin sa, to ka tambayi kanka. Saboda me? Saboda shi mummunan aiki ba ka son kowa ya san da shi. Amma aiki na ƙwarai fa kana ɓoyewa don ikhlasi, amma in ya bayyana baya tayar maka da hankali. So sai mu dage mu gane duk abin da muka kuskure. Su ɗan ‘yan adam ba mutumin da yake ma'asumi. In ka cire annabawa da manzanni, hatta sahabbai radiyallahu anhum suna iya kuskure. Amma mu abin da addini ya karantar da mu shine alkhairansu yayi wa kurakuransu fintinkau.
Dalilin wannan ya sa tun a duniya Allah ya yafe musu kurakuran, ya ba su aljanna. Mu kuma ba ma tuhumar mutumin da Allah ya ba shi aljanna tun a duniya. Mun san nagartarsa, babu kokonto a kanta. Amma sahabbai sukan iya kuskurewa, amma nagartarsu ne da aikin alkhairi ya yi wa kurakuransu fintinkau. Kuma tun a duniya Allah ya yarda da su, ya gafarta musu. Don haka sallah ta tuba muhimmiya ce, sai mu dace mu ga muna aikatawa a duk lokacin da shaidan ya yaudare mu, muka aikata wani kuskure da ido ko da baki ko da hannu. Malamai suka ce ana yi akan kaba'irar zunub wasagha'ir, ko manyan zunubai ko kankanta. Duk kankantan zunubi kana iya yi, duk kankanta, saboda mu abin da muke gani ƙananan zunubai ne. Sahabbai suna gaya wa tabi'ai, suka ce mu fa a zamanin fiyayyen halitta da yake rayu tsakaninmu, abin da kuke gani kuna ga adaqqu mina sha'ari, yanzu gaba ɗaya kamar sirarantan zunubin bai wuce gashi ba. Amma mu a zamanin manzon Allah muna ga zunubi ne in mutum ya aikata ya shiga uku. Wannan fatun a zamanin tabi'a ake fada. Abin da muke gani a zamanin fiyayyen halitta in mutum ya shiga uku, ko a wurinku kuna ganin sa ƙarami ne. To yaya kuma a yanzu? Yaya kuma a yanzu? Idonka kadai a kallon talabijin, kana canja station ya ishe ka. Ka je wani tasha ana waƙa, ka je wani tasha ana rawa, ka je wani tasha ka ga kaman tsirara ake. Wannan kadai ya ishe ka, ba ka da niyya, amma in za ka canja tasha, in kai wasa sai haka ya faru gare ka. Intanet kana hawa, ba ka da niyyar ganin wani abu, sai ga shi kawai immediately akan screen in akwai intanet, ba ka yi niyya ba. Kana shiga YouTube, mai yiwa ƙira'ar Ƙur'ani kake so ka ji, kawai sai ka ga wani abu na tsiraici gaba gare ka, ba kama da niyya. To wallahi ko a waɗannan ayyuka, idan idan ka yi gani, in za ka tashi ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi nemi gafarar Allah, yana da muhimmanci. Don abin da muke renawa wani lokaci shine sanadin halakar ɗan adam. Kuma kafaratul majlis, in ka duba kamar yadda Imam Ibnu Kathir ya faɗa rahmatullahi alai, ya ce tana kama da wata sura a Ƙur'ani. Wata sura shine idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce fasabbih bismi rabbika, sai ce me? Wastaghfirhu, sai ce kuma me? Innahu kana tawwaba. Kaga subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, sai ce me? Astaghfiruka wa atubu ilaik, innahu kana tawwaba. A ƙarƙashin tafsirin ya ce wannan tana dacewa, kuma akwai littafi da ya rubuta muhimmi akan kafaratul majlis da dukkan hanyoyin da isnadinta ya zo, cewa tana da muhimmanci, kuma ana karanta ta a ƙarshen salatu tauba, ana kuma yin kowane istighfari kaga dama, kana cewa ya Allah ka yafe mu, Allah ka gafarta mini, Allah ka kare ni daga komawa ga sabonka, Allah ka yi kaza. Ko da Hausa kai addu'o'i suna da muhimmanci insha Allah. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Inda muka yi daidai Allah ya karɓa, inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Babi na 45, du'a tardi shaitan wa wasawisihi. Addu'an da ake yi don koran shaiɗan da kuma koran wasuwasin shaiɗan, ya sa maka kokwanto ko wasuwasi a zuciya, saboda shaiɗan ke sa maka kullace-kullace a zuciya. Kana zaune baka tuna komai, daga kayi kabbaran sallah sai fara tuno maka matsaloli. To yanzu kaga akwai kayan sallah da zaka kaza, gashi yara za su je hutu, sannan za a biya kuɗin next time, sai ka fara tunanin duniya. Wani lokaci ma tunanin ciniki kake yi, ka san na ce zan je ni London, in na je London zan yi kaza, sai ka fara tunani. Amma in kana zaune ba tunani, amma daga ka tsaye da sallah to nan kake fara tunani. Iya daga cikin wasu wasan shaidan shine bai barin mu lokacin bautan Allah mu bauta wa mu Allah yadda ya dace. Mafhum? Tayyib. Ƙaran ma sai ka karanta mana addu'a na 141 da 42 da kuma 143.
الاستعاذة بالله منه، الأذان، الأذكار وقراءة القرآن. الاستعاذة بالله منه.
Al-isti'azatu billah.
الأذان.
Al-adhan.
الأذكار وقراءة القرآن.
Al-azkar wal qira'atu al-Qur'an. Waɗannan al'amura guda uku su ake yi lokacin koren shaidan Da kuma neman taimakon Allah akan waswasin shaidan. Shine malam ya kawo su a matsayin zikiri na 141 da 42 da 143. Na farko, al-isti'aza billahi min, neman tsarin Allah daga wannan shaidan din. Wannan asalinsa hadisi ne, riwaya na Imamu Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar. Hadisin iya wurin Imamu Muslim, ya kawo shi a hadisi na 389, wanda yake bayyana isti'aza, neman tsarin Allah daga shaidan, yana taimakawa wajen koren shaidan. Cewa shine hadisin da ke bayyana cewa idza nudiya lissalat, aka yi kiran sallah, shaidan yakan juya a guje sai toshe kunnensa, yana ihu kada ya ji kiran sallah. Wato bayan ya toshe kunnen, ihu yake yi. In an kammala kiran sallah sai ya dawo. In an fara tada iqama kuma sai ya me? Sai ya gudu. In an kammala sai ya dawo. In an nemi tsarin Allah sai ya sake guduwa. Kaga wannan ababe uku sai suka tabbatar mana ana koran shaidan da su. Na farko kiran sallah, na biyu tada iqama, na uku isti'aza. To don haka wannan isti'aza dan iya daga cikin hadisin Abu Huraira na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 389. Isti'aza akwai fuskoki da dama. In a wajen sallah ne, ya halatta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda na yi magana mai tsawo sati da ya gabata. In a cikin sallah ne, malamai da dama suna ga wannan isti'aza ta yi, kamar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, na kawo maganganunsa, na kuma yi istishhadi da Tamamul Minna da kuma inda ya fitar da hadisin, ba sai na maimaita ba, cewa yana ga yafi dace a karanta a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, saboda riwayar hadisin Jubair ibn Mut'im alaihi rahmatullah. Sannan ana iya isti'aza idan a gida ne da yawan karanta rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan wani ɓangare ne na Suratul Mu'minun, aya ta 97 da 98, sai dai 97 dan annan cire farkon ta kada. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan na da matuƙar muhimmanci wajen neman taimakon Allah da kuma isti'aza, neman tsarin Allah daga shaidan. Mafhum? Tayyib. 142 ya ce wal adhan, da ta da iqama, a kiran sallah, afwan, da kiran sallah. Shi ma kiran sallah iya cikin hadisin Muslim 389, riwayar Abu Huraira. So shi ma daga ciki ne. So yana daga cikin koren shaidan ko a gida ne, yawan kiran sallah ko kuma sanya kaset ko kuma kunna kiran sallah ko a waya ne daga YouTube da zai ta maimaita kiran sallah a gida, shaidan na guduwa a wurin. Ana koren shaidan da wannan. Gidan da ake yawan isti'aza, shaidan na guduwa. Gidan da ake yawan kunna kiran sallah, shaidan baya zama a gida. Na uku, wal azkar. Gidan da ake azkar, shaidan baya zama a gidan. Azkarus sabah, azkarul masa, azkarun naum, zikirin safiya, zikirin yammaci, zikirin bacci, zikirin shiga gida, zikirin fita a gida, zikirin shiga banɗaki da fita a banɗaki, duk waɗannan azkar na koren shaidan a gida. In kana azkarus sabah a gidanka, yana koren shaidan din. Wa qira'atul Qur'an, haka karatun Qur'ani a gida shi ma yana koren shaidan. Ai ba za mu manta hadisi ko na Abu Huraira ba ko, radiyallahu anhu, yake cewa la tattakhidhu buyutakum quburan fa inna ash-shaytan yafirru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi na 780. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa kar ku sanya gidajenku su zama makabarta, don shaidan yana guduwa daga gidan da ake karanta Suratul Baqara. Ina ba wa duk magidanci shawari, kada a yi awa 24 a gidansa ba a karanta Suratul Baqara ba, ko da a kaset ne, ko a talabijin ne, ko a intanet, ya shiga YouTube ya yi playing Baqara in bayi da lokacin da shi zai karanta kullum. Wannan shi ne.
Duk yadda aka takura, in dai gida da mutane, to kada a yi awa 48 ba a karanta Bakara a gidan ba, musamman idan kana da mata da kuma yara. Bil haƙiƙa gidan da ba a karanta wannan ba a rabuwa da aljanu, kuma aljanu masu cutarwa waɗanda suke shaidanu da 'yan tasha da 'yan bangansu da 'yan kalara da 'yan sara suka, su ma duk suna da su. To za su takura wa 'ya'yanka da matanka a gida. Kaga mace ba lafiya, a rasa mai ya dame ta, a yi ta jinya, a je asibiti ba kuma ba ta da lafiya. Mafiya yawa sau da dama matsala ce ta aljani. Saboda haka suke, in dai suka samu dama na cutarwa, to magana ta kare, sai su buge mutum. Haka yara ƙanana, ko yaro ya ta kuka a rasa dalili, duk yana daga ciki. To mu riƙa dagewa ana karanta Bakara a gidaje. In muna da dama mu karanta, in babu mu kunna ko a waya ko a talabijin ko a YouTube, yadda ya dace sai a kunna. Kana da Ƙur'ani da kai downloading a mobile phone, sai ka kunna Bakara, a ɗaukaka sautin ya zama ta kowane ɗaki ana iya jin karatun Bakara ɗin. Iya da muhimmanci. Insha Allahu ta'ala, idan muna irin waɗannan ababe, Allah zai ɗora mu akan shaidanu da Iblis. Allah ta'ala ya ɗora mu akan shaidan ya kuma ɗora mu akan Iblis. Na'am, babi na 46, addu'a'u hinama yaqa'u ma la yarda aw ghuliba ala amri. Addu'a da ake yi a lokacin da abin da mutum bai so ya auku, ko wani al'amarin da ya fi ƙarfinka, kai dukkan ƙoƙarinka a jarabawa don ka yi nasara, Allah bai ƙaddara ba, sai kuma jarabawan ya fito sakamakon bai yi kyau ba, to sai ka karanta wannan addu'a. Ko kuma wani abun da ba ka so ya faru sai ya faru, to sai ka karanta wannan addu'a. Ikra, Ustaz.
قدر الله وما شاء فعل. قدر الله.
Qadarullah.
وما شاء فعل.
Wa ma sha'a fa'al. Sai mutum ya ce qadarullah, kaddara Allah ne, wa ma sha'a, abin da Allah ya so, fa'al, shi yake aukuwa. Ba kai abin da ka so yake faruwa ba, abin da Allah ya so ne yake faruwa. Abin da ka so yana faruwa idan ya dace, ya yi muwafaka da abin da Allah yake so. Idan abin da muke so bai dace da abin da Allah yake so ba, abin da Allah yake so yake faruwa, abin da muke so baya faruwa. Saboda mashi'a ta Allah ita ce tabbas. Mashi'a ta mu ba ta zama tabbas sai ta dace da son Allah. Wannan addu'a na da muhimmanci. Kar mu zauna muna da na yi kaza, ai da kaza bai ba, ai da ma kaza ne, ai da kaza bai faru ba. Sai ka ce qadarullah wa ma sha'a fa'al, ko kuma qaddarallahu wa ma sha'a fa'al, duka ya tabbata. Qaddarallahu, abin da Allah ya kaddara da abin da ya so shi yake faruwa. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci, tana da matuƙar muhimmanci cewa idan abin da ba ma so ya faru, ko na rasuwa aka maka, ko na wani hatsari ya faru, ko rushewan gidanka, ko sata aka maka, ko wani abu kake so Allah ta'ala bai kaddara ba, ko jarabawa kake na baka samu ba, ko wani aiki kake na baka samu ba, ko tafiya kai niyan yin Allah bai kaddara ta faru ba, ko wani abu ka je nema ka dawo baka same shi ba, sai ka ce qadarullah wa ma sha'a fa'al, ko qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 2664, riwaya ne na Abdurrahman bin Sakhr, wato Abu Huraira radiyallahu an. Iya da tsawo, kawai nan ƙarshen sa ne hadithin cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jaz, wa in asabak shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza, qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Haka hadithin yake. Amin ya rab. Yace mumini mai ƙarfin imani yafi mumini mai raunin imani. Mumini mai ƙarfin imani ya fi mai raunin imani. Ka yi ta ƙoƙari da jarinta da togewa da naɗa dantse wajen neman abin da zai taimake ka, ko na ilimi ne, ko na sana'a ne, ko na abinci ne, ko na arziki ne, duk abin da zai taimake ka, kar a same ka da kasala. Amma fa in asabaka shay'un, idan wani abu ya faru saɓanin abin da kake nema, fala taqul, karkace Ai ma wallahi da kaza ne da kaza bai faru ba, ai da na yi kaza da kaza bai faru ba. Sai ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Abinda Allah ya kaddara ya so shi yake faruwa. Fa inna law, saboda yawan aiki da law, da ma na yi kaza da kaza, da ma na yi kaza da kaza. Fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi ce tana buɗe kofan shedan. Ita kalmar law ɗin nan na buɗe kofan shedan. Fa inna law taftahu amala shaidan. Law ɗin nan tana buɗe ƙofar shaidan. Shine da na yi kaza da ban yi kaza ba. Kamar misali, za ka zo ta'alim ne da mutum, sai ka ce mu je ta'alim, sai ni ba zan je ba. Sai ka zo ka ta'alim din, Allah ya kiyaye, sai ka samu jarrabawa, motar ka sai aka sace. Kana ko ba gaya ba sai fashi dariya ce, ai na ce karka je ka je ka, ni kaga da ban je ba, ai ga mota ta, ai ka gani, ai na ce wallahi karka je, kai ka jawo kanka, an ba ku yawari ba ku ji wallahi talaga shi ka je ka asara. Sai ka ga yana jin daɗi, wai me? Wai ka je ka neman ilimi ka bauta Allah ka samu jarrabawa. Ai da wallahi ba mu ce karka je ba, ai ma gaya maka inda ka bi magana ta, ai da haka bai faru ba. Ko ka tafi aikin haji, bayan ka tafi kada sai ka samu an ma sata ko gonar ka ta lalace. To ka gani, ya bar gonarsa da yara ya su kula, ko ya tafi aikin haji ya da samu ta lalace. Ni kaga shi da gonar sa fita ke yanzu buhu 15 ya samu, ni 71 na samu. Na san sa haka, wai ya tafi aikin haji. Haka ka tafi aikin haji ka bar gonar ka, haka aka gaya maka. Shi duk mutumin banza yana sha'awan ya ga na ƙwarai ya bi Allah ya samu jarrabawa. Shi duk na banza haka yake. Ba shi fa na banza a duk duniya bai da buri kamar kowa ya zama sha-sha-sha irinsa. Yanzu in muna zaune a masallacin nan wata jarrabawa mara daɗi Allah ya kiyaye ta faru, wani sai ba da ya ku masallaci ta alim, sai an yi ta ta'alim, sai an karantar da addini. Mutum kawai tashi tafi masallaci ya je zauna ko ba lokacin sallah ba, shi daɗi yake ji. Kai abin da ma bai dame ka ba, shi yana jin daɗi wai ka je bautan Allah ka samu jarraba. Amma fa shi fa kuma yana tafiya harkar shedan. Zai tashi daga nan ya tafi ko Ingila ko Madrid ko Barcelona ko ya tafi Milan ya kalli kallon ƙwallon kafa, kuma ya je can a hotel ma a sace kayansa, a stadium din a sace wayarsa. Amma shi duk wannan ba jarraba ba ne. Kai naka kai ne jarrabawa. Kuma in naka ya faru a kan sallan an sace waya, to ai na gaya maka, ina gaya muku, ni fa bana nutsuwa da shiga masallacin nan. Masallaci ita sallah ka in kai kai dai ma Allah zai karɓe ta. Me yasa wai sallah kullun sai an je cikin jami'i? Ni ba da nutsuwa. Wani lokaci ma ai wasu gulme ke kai su masallacin. To sai ya buɗe wata ƙofa wai ya aibata wai mai bin Allah nan ba don Allah yake ba. To ita ce wannan, ita ce sunnar mutanen banza. Yaya za a yi na ƙwarai su kasa ko na ƙwarai su samu jarrabawa? Ai hadisin Jureju ya ishe mu hujja. Na sha magana a kansa. Ana ganin sa da ibada, da ya samu jarraba akan ma masa me faru? Suka yi ta murna. Aka ce kawai wata mace ce ta samu juna biyu ta haifi yaro, aka ce kawai sai ta masa sharri, aka masa sharri. Aka tambaye shi waye miki kaza, ta ce Juraiju ne. Ashe da amma masallacin ƙarya ne. Ai kana da mun gaya muku wallahi duk ustazan ƙarya ne. Ai wallahi ba dan Allah to shi na banza kake so. Juraiju na masallaci, aka je aka rusa masa masallaci. Yana fitowa aka zo da mace. Wannan ɗin ya ce ba nawa ba ne. Sai taɓa ɗan ya ce kai man abuka, waye babanka? Sai ya ce ra'il ghanam, wani mai kiwon awaki ne, tumaki, mai kiwon tumaki ne. Yaro na tsumman gono sai ya magana. Sai shaidanin Allah ya ba su kuɗi suka fara shi Jureji waliyi ne. Sai aka fara ana kwasan tabarruki, ashe waliyan Allah ne waɗannan. So ba su ci riba ba, to sai suka sallama. Shikenan ya zama waliyi, amma da ba waliyi ba ne. To sunna ta mutanen banza shine na ƙwarai ya kasa, ko na ƙwarai a bautan Allah ya samu jarrabawa. Na ƙwarai a bautan me? Dukkan wata ni'ima ta duniya da aka hana ka don ka bi Allah kar ta dame ka. Dukkan ni'imar duniya da aka hana ka don ka bi Allah kar ta dame ka. Dukkan ni'ima ta duniya, in dai wai an hana ka ne don kana bin Allah, ko don kana zuwa sallah, ko don kana zuwa ta'alim, kar ta dame ka. Mu amince duk wata ni'imar duniya muna haƙura da ita akan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace iri ce. Ba na so na baku misalai, amma na baku za ku sha mamaki. Babu ni'ima ta rayuwa da za mu bar hakan Allah don ita.
Sai a kira ka ce ka bar karantarwa, an ka bari za a yi kaza, sai ka ce a bana buƙata. Karantarwa shine tabbas. Harkan Allah za ka batta don duniya? Ai ba za ka yi ba. Shi yasa ba mu taɓa haƙura da harkan Allah ba. In za a mana barazana, in za a ƙi mu, in za a mana shari, ba mu taɓa dainawa ba. Ba mu taɓa dainawa ba, za kuma mu bari ba. Insha Allahu ta'ala. Hidima za ta yi yawa ka rage, amma ka daina hidima na addini kan ai an ci baya. Sai dai a takaita in babu lokaci, amma ba za a daina ba. Za a yi ko da ta'alim, ko da rubuce-rubuce, ko da wani abun da ya shafi haka, dole sai ka yi hidima, saboda shi ne tabbas ɗin. Ba ni son baku misalai, inda zan baku za ku sha mamaki. Abubuwan da muka gani a rayuwa akan hanyar Allah, a ce ka bari amma kaza, ka ce a ba za ka bari ba. Ba zan bari ba. Ba na karantar da addini don wani ya yarda da ni ko don wani ya yi ransa ya ɓaci da ni. Ina yi ne don tsakanina da Allah. Tsakanina da Allah na ne. Shi yasa ne ina harka ta addini, duk abin da za ka mini na ɓatanci bai dame ni ba. Kuma bai taɓa sa wai na tsaya in tamka maka, wallahi ba sai na yi ba. Don ban zo in karantar da mutane wane ne Isa ba, na zo in karantar da su akan Allah ne. Shi yasa ba ni da lokaci ni na kacaniya. Addinin kawai da muka shi za mu karantar. In na gama sai in kaɗa riga ta in tashi, shikenan ya ishe ni. Ba wani abu da ya shafi na me za ka tsaya kana magana? A'a, wani ya zage ka, bar karama, haba da Allah, ka zama matsoraci. Kanka ne dame ka ko addini? Duk duniya ba mutumin da zai aibata kai rage maka matsayi a wurin Allah ko a duniya. Ko ita a nan duniya ba a lahira ba, ba mutumin da don iya bakar magana ko sharri ko kazafi zai rage maka matsayi, ba a taɓa yin haka ba. Akwai wanda ya gaya manzon Allah, ni haka nake, inna madihi zainun wa zammi shaimun. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 4773. Ni yabona in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na zage shi yana ƙasƙanta ya walakanta. Manzo Allah ya ce ƙarya kake, zaka lillahi wahada, ba gaskiya ka faɗa ba. Ya ce wannan siffar Allah ne ba taka ba ne. Allah ne kaɗai mai siffar da zai yabe ka ka ɗaukaka, ya aibata ka ka kaskanta, ma ɗan adam bai isa ba. Duk duniyan nan ba mutumin da zai shiga BBC World ko CNN ko Al Jazeera wai dan ya ɓata ka wai darajar ka ta ragu a duniya balle a lahira, babu shi. To na me ya dame ka? Dan adam ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, sai kuma ka tsaya kana kula shi. In ka kare addinin Allah baka damu da kanka ba, shi Allah yake kare ka. Amma in ka tsaya kare kanka, sai Allah ya barka da wayanka. In kana son kare kanka, to ya kai ka wurin alkali kara. In ka je wajen alkali sai ka kare kanka. Amma ka zo ta alimu kana damuwa da wai a wani ya ce kaza, wani ya mun karya, wani ya ce ha, ba harkar masu addini ba ne. Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. In ba ta da muhimmanci ba za ka aika sautu ba. So almajirai a riƙa koyan ladabi na karantar da addini. Muna da matsala a Najeriya. Duk wata ƙasa idan ka je sai ka ga akwai wani nau'in abun sha'awa a karantarwa ko tsari. Amma mu duk matsala in ta zo nan sai an yi kace na ce, komin kankantanta. Wai yanzu akan a yi wa mutanen Gaza addu'a da Palestine akwai wanda suke ga bai dace ba. Duk duniya ina ka je ake magana wannan a matsayi kuma a masallaci? Ina za a yi wannan? Kowane mutum sai an tuhumci addininsa da aƙidarsa. Kowane mutum. A wannan kwanakin duk awa ɗaya sai an kashe jinjiri. Duk awa ɗaya sai an kashe jinjiri ɗaya. Tun da aka fara babu awa ɗaya da ba a kashe yaro ba. Wani na shan nono, wani ba a yaye shi ba, wani an yaye shi. Amma wai ka musu addu'a na tunanin ko haba jama'a. Me yasa wai mu a Najeriya komai sai an yi musu? Komai na addini sai an yi. Mu muka fi kowa addinin ne? Kuma komai sai mun yi mummunan zato. Kuma ba ma karanta nasosi mu fahimta. Yanzu duk wanda tsautsayi ya sa ya fada cikin kafirci ya zama kafiri? Duk wanda ya aikata kafirci kafiri ne? Ba mu san akwai mawani takfir ba? Wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Akwai mawani, hatta wani aikin kafirci zai yi amma bai kafirta ba. Saboda me? Saboda akwai mawani'ut takfir da suke hanawa, kuma ga sunan sun tabbata a Qur'ani da a sunna. Amma kullun su'u zanni ne, abinda ma mutum bai yin ba sai ka kaddara yayi kuma ka faɗa ka kafirta shi, bai ma yin ba. Wanda ya na alherin sai ka ce ba don Allah ya ba.
Inda aka yi rashin sa'a ya yi kuskuren, sai ka kafurta shi ko ka shirkantar da shi ko ka bid'antar da shi, ka kai shi wutar jahannama. Haba jama'a, addini fa ɗan rahama ne fa. Shi addinin nan wallahi don rahama aka zo da shi. Kuma Annabi bai da siffa ta ɓata mutane sai ta gyarawa. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ali Imran aya ta 159. Don rahamar Allah ka zama mai tausayi da jinkai gare su. Inda ka zama mai kaushin hali da kaushin zuciya, da kowa ya watsa ya barka. Shi yasa annabin Allah iya da taushin hali. Annabi fa ya ce annabi da aka masa wahayi da bin sa wajibi ne. Inda iya da kaushi na hali da kaushin zuciya, da kowa ya watsa ya bashi. So dole mu riƙa zama masu tausasawa a addini, masu karantar da mutane a ce shi addinin nan ɗan rahama ne, ɗan jinƙai ne. A cikin sunayen Allah akwai jinƙai, akwai tausayi, akwai rahama, akwai aminci, akwai salama. Amma a cikin sunayen Allah ba inda ya ce ni ɗan sawa a wuta ne. Amma sai ga sunayen duka suna da alaƙa da me? Da tausayi da jinƙai da rahama. Ka ji sunayensa: huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Cikin Suratul Hashar aya ta 23 kenan. In ka duba, in zai kausa ce almutakabbir ko aljabbar, iya da ikon ya sa a yi abin da ba a yi niyya ba. Shi ne siffar Allah. Amma ba inda Allah ya ce ni na iya makirci. Allah bai faɗa ba. Ko da kwa zai kira siffar makaru, bai cewa shi makiri ne. Saboda bai saboda ba a jingina sunan Allah ga abu mai muni ko abu na tozarta ko na walakantawa. Kuma in kana karantar da addini, kar ka riƙa ɗauka kaman kai kaɗai ne ka tsira. Mu fa yanzu da muke karantar da ku, da duk wani mai wa'azi a Najeriya ko a duniya, ba mutum ɗaya da ke da tabbacin ɗan aljanna ne a yanzu. Babu shi. Yadda talakawan ke jinmu suke nema a wurin Allah, mu ma fa haka muke nema. So kar ka tsauna kana kan ka ɗauka kai an gafarta maka, kai ka tsira, su su ne halakaku. Ba haka addinin yake ba. Da kai da su duka wurin Allah kuke nema. Kai da su kowa yana daidai yana kuskure. Kai da su kuna ibada, Allah ne kaɗai ya san aikin wa aka karɓa. Wannan sai sa kai ma ka ɗauka ba kana magana akan kai ɗan aljanna su ‘yan wuta ba ne. A'a, kai da su masu neman aljanna ne. Sai ku tausaya wa junanku a wajen magana da lafazi da karantarwa da jinƙai da nuna girman rahamar Allah. Wannan sai ya sa a fahimci juna, abi Allah, aje a shiga aljanna da Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Babi na 47, tahni'atul maulud lahu wa jawabu. Tahni'atul maulud, taya murna da ake yi na al-maulud, al-mauludi la, tahni'atul mauludi la, wato taya murna da ake ga wanda aka masa haihuwa, shine alwalid awil walida. Ka ce tahni'atul walid aw tahni'atul walida, wato taya mahaifi ko mahaifiya murna in sun samu karuwa ta haihuwa, wa jawabuhu, da kuma amsar da ya dace baba ya bayar ko uwa ta bayar in an yi congratulating ɗinta ko shi akan karuwar haihuwa da suka samu. Mafhum? Tayyib. Bismillah.
بارك الله لك في الموهوب لك وشكرت الواهب وبلغ أشده ورزقت بره. بارك الله لك في الموهوب لك.
بارك الله لك في الموهوب لك.
وشكرت الواهب.
وشكرت الواهب.
وبلغ أشده ورزقت بره.
ورزقت له ورزقت بره. ويرد عليه المهنأ فيقول:
بارك الله لك وبارك عليك.
جزاك الله خيرا. ورزقك الله مثله وأجزل الثواب وأجزل ثوابك.
Wannan addu'a guda biyu da ustaz ya karanta, na farko shine addu'a da kake yi wa wanda aka masa haihuwa. Addu'a ta biyu kuma shine amsar da ya dace ya baka. Wannan addu'a a magana mafi inganci asalinta ba hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A magana mafi inganci ijtihadi ne na ɗaya daga cikin tabi'ai da ake ce masa Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri rahmatullahi alai. Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri rahmatullahi alai, shi ake cewa Hasan Al-Basri, amma asalin sunan shine Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri, shine cikakken sunansa. Ijtihadi nasa ne wanda yana cikin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai a shafi na 349, cewa idan aka maka haihuwa, in wani ya gamu da kai, abin da ya dace ya gaya maka ko ka gaya wanda aka haihuwa shine barakallahu laka fil mawhubi lak, Allah ya maka albarka a cikin al-mawhubi lak, abin da aka haifa maka. Wa shakartal wahiba, kuma Allah ya baka ikon gode masa me wanda ya baka. Wa ya baka haihuwan? Shine Allah. Shine wa shakartallaha kenan, ya zama kaman Allah ya baka ikon godiya gare shi, shine wa shakartal wahiba. Wa balaga ashudda, Allah ya sa ɗan ko ‘yar ta kai ƙarfi, Allah ya sa su kai ƙarfinsu, wato Allah ya tsawaita kwanansu a more su. Moransu nan ba sai kai ba. Shi yasa iyayenmu suna da wata al'ada mai kyau. Za ka ga iyaye tun a da, ko akwai saɓani idan mata biyu suna yi mijinsu ɗaya ko uku ko huɗu, iyaye na da ba sa cutar da ɗan wance, sai su ce ɗakan ai na kowa ne. Ɗa na menene? Na kowa ne. In aka samu gida da ake da haɗin kai, sai ka tashi ma baka gane wace ce mamarka ba. Akwai waɗanda muka tashi da su a gida ɗaya, wasu suna ma biyarin sunan mahaifinmu ne. Ba a taɓa sani bari na a gidanmu na san cewa asali ba babanmu ya haife su ba, har ga Allah sai ina sakandare na gane, saboda ba mu da bambanci da su. Kuma ran da na gane na cewa mahaifiyata wani kan babanmu da, sai ce waye gaya maka baban ku ɗaya mana, waye gaya maka? Wai kar ma a ce maka ba baban ku ɗaya ba, ɗan riƙo ne ko wanda ake kula da shi ne, ka je ka rena shi ko ka walakanta shi ka ce ba baban ku ɗaya ba, ba za mu a bari ka sani ba. Saboda me? Saboda irin nagarta ta iyayenmu. In a gidanku akwai mai gadi, sunansa baba mai gadi. In akwai mai sai da ruwa dattijo, sai a ce baba mai ruwa. In akwai mai kawo ice, sunansa menene? Baba mai ice. In akwai tela, sunansa baba tela. Saboda mai wai kar ka walakanta wani, kowa baba ne a wurinka. Amma a yanzu fa, yanzu ya ake bare ku 'yan Abuja, 'yan bariki, 'yan bariki, 'ya'yan ma yanzu ba sa Hausa, ba sa Fulatanci, ba sa Kanuri, sai Turanci, sai Turanci. Sai ka wai shi uban wai ya fi ƙarfin wai ya musu Hausa ko ya musu Fulatanci ko ya musu Kanuri, wai sai Turanci ake yi. Kuma abin takaici, muna ta Turancin ba su ma muna yi ba. Ina ruwansu? Ina ruwan Bature da kai kana Turanci a Najeriya? Ina yi kula ka? Mun tashi yanzu duk yarenmu yawanci an manta su. A cikin Fulani musamman zan taɓo na North West, arewa maso yamma. Ina zaton kashi 10 cikin 100n Fulanin wurin ba sa jin Fulatanci. Wani ma ba Fulatan ne, amma saboda tsabar bai ji ya mamanta Fulatan, ya zama shi menene? Ya zama shi Bahaushe ne kadai, bai ma ji. Amma an kada sai ka ce eh kakanninmu ai Fulani ne, to kai ka canja? Tun aka yi kai ka canja? So to ita Fulatancin yan Abuja ma kin Hausan ma yan Abuja kinta suke yanzu. Akwai gidajen da ba a Hausa. Kuma shi din ya je zai tafi London din, kuma ya je ya faɗa ka riƙe shi. Ya yi awa 6 a riƙe, da kirin saku ya sha.
Saboda ba a yadda da shi ba. Shi kuma a gidansa ba a Hausa, ba a Fulatanci, ba a Kanuri, sai me? Sai Turanci. Da ko kake ji. Kuma yanzu mun kai matakin da wai wanda ma bai iya Turanci, wai ana ganin sa wai is not an intellectual a Nigeria. Wai is not an intellectual. Idan aka iya haka? Yanzu kenan duk ƙasashen Larabawa da official language ɗinsu Arabic ne, they are not intellectuals? Yanzu duk kimiyya da fasaha na fourth industrial revolution da ake a China, suna sahun farko yanzu a duniya, ba da Fulatanci suke ba, da Chinanci suke yi. Ka je ka ga South Korea, da yarensu suke karantarwa. Ka ga technology, su ne leading nations a duniya a technology, ba ma wanda ya iya Turancin. In ka fita a Europe din, daga Ingila, in ka shiga Germany, Jamusanci ake yi. In ka je Italy, ba Turancin ake ba. In ka je Spain, ba Turancin ake yi ba. Amma mu a nan muna dako, kuma wanda ma bai iya ba ganin su ake ba kauye, wai da kiki. Wani ya haddace Qur'ani, ya sha hadisai, yana Larabci kamar ruwa, amma har yanzu ba a yadda da shi mai ilimi ba ne, kuma ba a yadda shi mai fasaha ba ne. Amma wanda ya karanta history da Turanci, ya haddace duk asatirul awwalina, shi intellectual ne, kuma ya yadda shi musulmi ne, ko bai iya Fatiha ba, kuma a karatu bai je ko fala saddaka wala salla ba, ya gudu a tsangaya, amma shi intellectual ne. Haba jama'a, kai ka ji wani hukunci. Kuma yanzu muna da wanda suke ga wai masu addini daƙiƙai ne. Addinin da duk abin da za ka yi a duniya shi yake baka guidance, shi ne linzaminka, amma wai gani kake wai mai addini akwai abin da ba zai sa baki ba, wai bai sani ba. Allah shi samu wanye lafiya. Wa balaga ashudda, Allah ya sa ya kai ƙarfinsa. Wa ruzikta birra, kuma Allah ya azurta ka da nagartansa, wato Allah ya sa ya zama salihin bawa. Shine Allah ya wa ruzikta birra, Allah ya sa a azurta ka da nagartarsa. Wa yuraddu alaihi almuhanna, wanda kuma ake masa wannan tahani'a din, fa yaqulu, sai ya ce, wannan addu'ar farko ta ce ta Al-Hasan ibn Abi Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, wannan ta biyu kuma ijtihadin yan bayansa ne. Shine sai ce barakallahu laka, Allah ya maka albarka, wa baraka alaika, kuma Allah ya sanya albarka a kanka, wa jazakallahu khaira, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, wa razaqaka Allahu mithla, Allah ya baka irinsa. Kai ma idan Allah zai baka aihuwa, ya baka irin wanda ka roƙa min mai nagarta. Wa ajzala thawabaka, Allah ya yawaita ladanka kan addu'a da ka mini. So shi yasa addu'a ma in haihuwa ma aka yi ana addu'a, kamar yadda ake a aure, za mu karanta gaba. Haihuwa bisa ga ijtihadin magabata ana yi, sun yi ne kuma ganin dukkan inda Allah ya ba mu labarin haihuwa a Qur'ani na annabawa, sukan yi godiya zuwa ga Allah da ya ba su haihuwa. Ba lokacin kawowa saboda ina kamar lokaci ya ja. Saura minti nawa? Minti ɗaya? Eh, to ai sai mu dakata in minti ɗaya ne. Insha Allah sai mu tashi akan babi na nawa? Babi na 48 ko? Insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta musu. Allah ya kula da zuriyarmu. Allah ya kula da zuriyarmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Kowa ya karanta kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.